Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Kwartan Likita.
Wanda yau kuma muna cikin kashi na 11 ne. Na sake kiran Kairi sai na ji wayar ta kashe, na kwanta cike da fargaba, hawaye suka fara kwaranya ta gefen idona. Allah ya sani a wannan karo idan na rasa Kairi za a iya samun babbar matsala. Ana maka tsaya yanzu kuma za mu ɗaura. Washe gari tun safe nake kiran ta bata ɗauka ba, jikina ya sanyi, tsoro da fargaba suka cika zuciyata. Haka ne wannan ranar duwa sanye. Sai da daddare ta kira ni, na ɗauka gabana yana faɗuwa. Bayan mun gaisa na ce, Kairi, don Allah kar wannan ya zama silar rabuwar mu. Wallahi yana son ki, idan kika aure ni zaki iya canza ni, ki mai da ni duk yadda kike so na kasance. Son ki ne na kasa ni, rashin ki ne haddasa mini masifar, kuma auren ki ne kawai zai iya wanke komai. Ki yi jihadi ki aure ni, ko da kin tsane ni ne. Wallahi zan juya kiyayyar ki da horon ki. Matuƙar dai kina gidana matsayin matata. Komai zan faɗa miki yanzu ba lallai ki yarda ba, tunda tsohon mijinki ya rasa miki wani miki. Amma da za ki bani aron dama ta hanyar manta ko ni wane da bakar halayyata ki aure ni hakan, da zan baki mamaki. Za mu zauna lafiya mai rayuwa mai inganci, wallahi zan gyaru. Da narkakkiyar murya kamar zan yi kuka na ce, wallahi da gaske zan daina, Kairi. Kairi ta ce, gaskiya ina tsoron namiji mai neman mata saboda dole matar shi tana cikin haɗari, sannan ba za ta taɓa ganin komai daidai daga wurin shi ba. Da narkarkiyar murya kamar zan yi kuka na ce, wallahi da gaske zan daina, Kairi. Daga wunin yau ni sai Fullahi ne rantsuwa na daina bin mata har abada, ko da kuwa baki amince kin aure ni ba. Ta ce, rantsuwar manemin mata kamar ta 'yan siyasa nake kallonta, tunda na karanta littafin zai gyaru. Na sauke numfashi na ce, don Allah Kairi ki yarda, ni ban ma san me zan ce miki ba, sai an yi auren zaki gane kawai. Ta ce, yau da asuba baba ya min zancen, ya ce idan na amince zan aure ka, shi ba shi da matsala. Ina son ka, don haka na yarda zan aure ka da sharaɗin duk ranar da na gano baka daina ba, wallahi ba zan sake kwana gidanka ba. Don haka ya ce zaka iya turawa ko cikin satin nan ne. Wani sanyi ya fara kewaye zuciyata, na limshe ido ina jin kamar haran daura wurin. Ina murmushi na ce, na gode sosai Kairi, kuma insha Allah ba zan baki kunya ba. Wallahi na daina wannan halayyar har abada, dama rashin ki ne, idan na same ki babu wata mace da za ta burge ni. Ta yi dariya ta ce, Allah ya tabbatar. Muka yi fira kafin mai sallama. Da daddare na je na samu iyayena da zancen, suka amince, duk da Ummi ban ga alamar ta yi farin ciki ba. Abba ya ce cikin satin za su je nema min aure. Na baro gidan ina jin nishaɗi a zuciyata. Tun a daren na sanarwa Nabila don kar ma ta ji zancen a waje, kuma bata nuna wani kishi ba. Ta ce Allah ya sanya alkhairi, sai jikina ya sanyi don daga darata na sanar mata gudun kar ta kawo mini raini, ashe ita babu kishin ma a ranta. Cikin satin aka saka ranar auren mu da Kairi, watanni 2 wanda na dinga kirgen su ina jin su kamar shekaru 2. Muka samu wata irin shakuwa da ita da yadda har nake jin idan babu ita ba zan iya rayuwa ba. Kairi ta canza mini, ta saki jiki da ni, muna sharɓar soyayyar mu yadda ya kamata. Wata irin rayuwa muka yi a wata biyun nan na tsayawa a rai, tarihi mai wayar mantawa. Na gyara na bar kola kowace mace sai matata da take fama da cikin da bana bin ta kanshi ma, bari na binciki lafiyarsa. Soyayyar Kairi kawai na saka a gaba, bana gane kowane yare sai nata, bana jin kowane motsi sai nata. Da ƙyar na jure zuwan wata biyun nan da nake gaya mata shekara 2 ne fa ba wata 2 ba. Alhamdulillah burina ya cika, lokaci yayi aka ɗaura aure na da maradin raina. Mafarki na ya tabbata bayan gwagwarmayar rayuwa da na yi wajen ganin na dawo da ran mataccen burina. A ranar jin zuciyata ne kamar ana wanke ta da ruwan ƙanƙara. Da daddare aka lulluɓo kyakkyawar amaryata aka kawo ta gidana. Ina ganin komai kamar a irin mafarkan da na saba yi. Sai da na je gidan Nabila ne mata sallama don ba a gida ɗaya za su zauna ba da Kairin. Hakan na tsara don a gani na ta haka ne kawai zan iya gudanar da adalci. Saboda kar Nabila ta yi ta ganin abin da zai dame ta, ko kuma wata rana Kairu ta ga abin da za ta ji kishi ko ta ci mata laifi. Kwance ma take bata da lafiya, jikinta zafi rau, kuma ta ce min ta fi sati tana yi. Nan na ce ta tabbatar ta sha magani, ban ma san akwai magani a gidan ko babu ba. Ni dai na hanzarta na bar mata gidan don kar Kairu ta yi fushi da ni. Da sallama na shiga ɗakin da take, tana zaune fuskar ta lallaɓe da mayafi, ƙafa ta har rawa take yi. Hannuna yana karkarwa na ƙarasa inda take. Na buɗe fuskarta da wani murmushi a fuskata mai wayar misaltuwa. Sai ta saka hannayenta ta rufe fuskar tana murmushi. Na bi zanen jan lallen hannunta da kallo yana murmushi. Na janyo ta jikina har lokacin ban yarda ba mafarki nake yi. Ganin mun jima hakan bayan da niyyar farkawa sai na tabbatar yau fa da gaske Kairu ce tare da ni ba ta cikin mafarkin ba. Alhamdulillah na furta ina sauƙi ajiyar zuciya. Ta sake lafiya a jikina har na zaton bacci ta fara yi. Na ɗago fuskarta yana kallo kamar ranar na fara ganin ta na ce, ki ce wani abu mana, ki faɗa mini yau ba mafarki nake ba. Kairu ina cikin farin cikin da ya fi ƙarfin baki ya furta shi. Zan so ka furta na ji, ta faɗa tana sake riƙe ni.
Na ce ki kalli ƙwayar idona, ita za ta sanar miki komai kawai, sannan ki auna farin cikin da kike ji a zuciyarki, sai ki raɓanya shi sau 1000. To irin farin cikin da nake ciki kenan. Sai ta yar siririyar na shauƙi. Da na umarce ta ta tashi mai sallar godiya ga Allah, sai ta sanar min yau din ba ta da tsarki. Haka na tawa. Na gode wa Allah tare da neman yafiyar shi bisa zunubaina na baya. Ina ƙudurcewa na tuba har ga Allah har abada. Allah gafurur rahimu ne, tunda ya cika mini burina duk da saba masa da ni a baya, haka muka kwana cikin farin ciki. Ni kan baccin nawa rabi da rabi ne. Ina ya fara ɗauka ta sai na tuna kai da ce fa a jikina yau, ba cikin mafarki ba, sai zuciyata ta fara zalzala ta, na sake ƙanƙame ta har sai ta farka. Cikin shagabarta sai ta ce mini bacci take ji, ko ta ci don Allah na bari. A haka har aka kira sallar asuba a kunne na. Wannan daren ya shiga ƙarshen kundin tarihin rayuwata, wanda sai mutuwa kaɗai ce za ta mantar da ni shi. Duk da idan na tuna shi ba ƙaramin mawuyacin hali nake shiga ba. Na waye gari cikin wani irin shauƙin da na jima ban ji ba. Wani wasai nake jin raina, kamar ba ni da sauran damuwa a raina. Kana taka Allah na tashi, da Allah ita ce gaskiya. Ban taɓa zaton wannan ranar za ta zama ranar ƙarshe ta farin cikin rayuwata ba. A tunanina ita ce ranar da zan manta da duk wani ƙuncin rayuwa, ashe ita za ta zama ranar da zan fara sanin ainihin wane ne ni. A ranar zan gane duk wani ƙuncin da na shiga a baya na rashin kai share fage ne. Yanzu ne zan fara karatu. Da safe Nabila ta kira ni ta ce za ta koma asibiti wurin awo. Dama ko zuwan farko ba ni na kai ta ba, don haka na ce mata ta dawo lafiya. Ina nan liƙe da kai da har 11 na rana dan fir na ƙi fita daga gidan. Na ce sai idan baƙi ne suka zo. Ina ta mata fira da tsara mata yadda rayuwar za ta kasance a gaba. Ita kuma tana dariya ta mai burge ni. Wani abin kuma idan na faɗa ta rufe fuska ko da za ta bada amsa. Kwatsam sai ga kiran Nabila, sai daga bana ya faɗi saboda bana son kai da ta ji kishi. Na kalle ta na ce, kin ga ƴar uwarki Nabila tana kira na. Dama ta ce mini za ta je asibiti, bari na amsa kira. Ina gaishe ta, ta faɗa da murmushi. Ni ma na mata murmushin na fita harabar gidan. Ya akai? Na tambaye ta bayan na ɗaga kiran. Ta ce wai sun ce ka zo. Na ce kamar ya na zo, suwa kenan? Ta ce a asibitin. Na ce wata matsala ce da cikin, me ya faru? Ta ce ina jin to ka zo ɗin mana. Ta faɗa mini asibitin da take. Ba dan raina ya so ba na yau kai da sallama. Na tafi ina ta ƙunƙuni ni kaɗai. Yana zuwa wata nurse ta raka mu ofishin wani likita. Nan ya fara mini tambayar wai watan mu nawa da aure. Mun taɓa rashin lafiyar da ta haɗar da zazzaɓi mai tsanani ko ciwon maƙoshi, gyambo, ƙuraje a fata, gudawa mai muni, yawan ciwon kai, yawan kasala ba tare da dalili ba, gumi musamman da daddare ko da ba lokacin zafi ba. Bai gama lissafin ba na kase shi saboda na gaji, na matsi ya faɗa min dalilin kiran nawa. Sorry doctor, sauri nake, don Allah, menene damuwarta? Na faɗa ina nuna masa Nabila. Ya cire gilas ya ajiye ya ce abin ba na sauri ba ne, don haka ka gyara zama. Wancan zuwan da matarka ta yi, bayan mun ɗauki jinin ta mun yi gwaji bisa ƙa'ida kamar yadda ake wa kowa, sai muka tarar tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. To na tambaye ta ko tana da wani ciwo ne na musamman, ta ce babu. Don haka na ce a zo da kai don mu gwada ka, sai mu gano inda matsalar take. Wani irin bugu ƙirji na dinga yi kamar zai fashe zuciyata ta fito. Na kalli Nabila na ga ita ma bata cikin hayyacinta, sai zazzara ido take ta dafa ƙirji. Na yi ƙarfin halin furta, doctor, ka tabbatar ba ku yi mistake wurin gwajin ba? Ya ce har ka gwaji muna taka tsantsan sosai, amma don kau da kokonto idan kun shirya za a sake yin wani gwajin, har kai ma sai a gwada ka. A gwada? Na faɗa jikina yana karkarwa. Nabila kuma ta fara kuka, na yi mata wani irin kallo bayan mun ɗauki hanyar da za ta sada mu da inda za a ɗauki jinin. Na ce Nabila, tsakaninki da Allah wannan Abdul ɗin shi kaɗai kika ba kanki? Sai ta yi mini wani kallo mai kama da harara, ba ta ce komai ba. Tsakanin ɗaukar jinin da fitowar sakamakon, Allah kaɗai ya san kalar gumurzun yaƙin da aka zabga a zuciyata. Jin komai nake kamar a mafarki. Na saka wannan na warware. Haka har aka sake kiran mu ofishin likita. Ban san cewar a baya ban san me yake nufi da tashin hankali ba, har sai da aka tabbatar min sakamakona da na Nabila duka positive ne. Ma'ana dai muna ɗauke da cutar mu duka. Ina kallon lokacin da Nabila ta silale ta zube a wurin. To ba da kuzarin motsa bare na tare ta. A ranar na gane wani abin ya fi gaban kwatance, don ban san ainihin abin da zan ce ina ji ba. Allah ne kaɗai ya sani, sai dai ido na a bushe yake, don haka kuka ma ya san tsararsa. Gado suka ba wa Nabila, don haka dole na daure na kira Ummi a waya. Na sanar mata muna asibiti. Babu jimawa kuwa ta zo. Hankalinta ya tashi ganin yanayi na, musamman da na kasa furta mata ko kalma ɗaya. Zuciyata sai zugi take mini kamar ana dandaka ta. Sai likitan ne yake mata bayanin halin da muke ciki. Ita ma kaɗan ya rage ta faɗi, ta yi zaman da baro tana dafa ƙirji. Sai a lokacin na ya jarumtar haɗewa wani kaso daga cikin baƙin cikin da yake neman zautar da ni. Na ƙarasa kusa da ita kamar na ce mata ga niki kashe ni, sai ta shiga wanka mini mari babu ƙaƙƙautawa. Ina da jin saukar hannunta ne a fuskata don tsananin da nake ciki, ba zai bari na ji zafin marin ba. Sai da aka zo aka janye ni sannan Ummi ta dawo cikin hayyacinta.
Sai kuma ta fara zagi na tana faɗin na cuci Nabila, sai Allah ya saka mata, kuma na rubuta mata takardar ta yanzu nan kafin ta farka. So nake na bata haƙuri, amma na kasa buɗe baki saboda nauyin da ya yi mini. Kamar an saka mini dutse, haka na sulale na baje a ƙasa, ina fitar da wani zazzafan numfashi don hawayen sun ƙi bani haɗin kai. Wai su zuba ko zan ji sassauci a zuciyata. Ina cikin wannan halin ne kuma wayata ta yi ƙara, na ciro ta a hankali sai na ga Kairi ce mai kiran. Nan tashin hankalin ya ninku da na tuna bai zama lalle ta zauna da ni ba. Duk irin son da take mini. Na kasa ɗaga kiran, wata nadama ta rufe ni, sai na dinga fatan ina ma mutuwa ta ɗauke ni a daren jiya. Abba ya zo da iyayen Nabila a lokacin ta farka tana ta gurza kuka ana rarrashinta. Ni kam ina daga gefe, zuciyata da gangar jikina kamar ba na ba. Ganin har azahar ta yi muna nan, kuma babu mai kallo na, sai kawai na tashi na koma gida. Ina shiga na tarar da Kairi ta sha adon da ya ƙara tsorata ni. Na fara jin ba zan bari ta rabu da ni ba, duk abin da zai faru. Ta tare ni tana tambaya ta jikin Nabila, na saka ta jikina yana jin ina ma mutuwa ta ɗauke ni a wannan yanayin. Na huta ganin rayuwar kuncin da take tunkaro ni. Muryata na rawa na ce, Kairi, don Allah kar ki bar ni. Ki yi mana alƙawarin zama da ni har abada, ni kuma ne miki alƙawarin farin ciki. Zan baki gatan da babu wace mace da ta taɓa samu a wajen mijinta. Ba zan taɓa fushi da ke ba ko da za ki dinga yinkan naman jikina har na mutu. Kar ki bani don Allah. Ta ce, wannan alƙawarin ai ne maka shi tuntuni mijina, na san kai mai sona ne. Kuma ko baka farta ba na san zaka kyautata min daidai gwargwado. Don haka ka daina tunanin Kairin ka za ta barka har abada. Wancan alƙawarin ya ruguje Kairi, babu shi. Wani sabo zaki min, hakan ne kawai zai tabbatar mini da son da kike mini. Sai kukan da nake ta fata tun ɗazun ya kubce mini. Na riƙe ta sosai ina jin kamar ba ni da wani sauran gata a duniya sai nata. Ta ɗago kai ta kalle ni ta ce, me kuma ya faru? Ni kawai ka faɗa min. Na rasa ido ina jin kamar kar na sanar mata mu ci gaba da zaman mu kawai, sai na nisanta da ita. Amma ganin kamar ba zai ɓoyi ba sai na yanke faɗa mata ɗin. Da yaƙinin za ta tausaya min ta zauna da ni a yadda nake. Don haka na tsagaita da kukan na ce, Kairi, daga asibiti nake. Wurin awon ciki da Nabila ta je. Jinin Nabila ya nuna tana ɗauke da HIV, shine kiran da suka yi mini don tabbatarwa. Da ni ma ana gwada nawa ya nuna ina da cutar. Yadda ta firfito da ido waje da alamun tashin hankali ne ya tsorata ni har na kasa ƙarasawa. Da gaske kake? Ta tambaye ni muryarta tana rawa. Na riƙo hannunta na ce, a da ne zaton rasa ki ne ƙaddara ta, ashe zan same ki, ƙaddara kuma tana nan tafe. Sai dai Kairi, bana fatan wannan ƙaddara ta raba mu. Fata na idan babu ke akwai matsala, rayuwata idan babu ke akwai matsala. Don Allah kar hakan ya sa ki guje ni. Zan zauna da ke, sai mu dinga nisa da juna ta wannan fannin. Don Allah ki yi min wannan alfarmar. Na faɗa hawaye wani na hankaɗo wani. Sai ta fara kuka sosai, ni ma gurin hawayen suka ƙaru ta ce, me yasa kai wa rayuwarka irin wannan illar ne? Me yasa baka ɗauki ƙaddarar rashi na ba tun farko? Me yasa baka yi addu'a ba? Ka jira lokacin da Allah zai dube mu. Wace irin rayuwar aure kake so mu yi idan ban rabu da kai ba? Zaman mu ya ƙare. Sai ta rushe da kuka. Na riƙo ta nima kukan nawa ya tsananta na ce, a'a Kairi, za mu iya zama a hakan. Akwai wasu dabarun kariya, kuma wallahi da a ce ke ce kika game da wannan ƙaddarar da zan iya sadaukarwa na aure ki. Ki yi tunani zama da mai son ka ya fi zama da mai baka. Sai ta fisge ta tashi ta shige ɗaki ta kulle. Bayan na gama cin kuka na na jinyar zuciyata, sai na tashi na je ɗakin na dinga bugawa ta ƙi buɗewa. Haka da ja ƙafa na shiga ɗakina. Da la'asar ina ji ta yi baƙi ta fito, bayan sun tafi sai ta shigo ɗakina ta ce na fito na ci abinci. Na kalli idanunta da suka kumbura suka yi ja, alamar ta ci kuka. Na ce, Kairi, a haka kika bari baƙi suka ganki? Zo nan. Bata kula ni ba ta fice daga ɗakin. Ni ma ban fito ba har aka kira sallar magariba. Na tashi na gabatar na koma na kwanta. Babu jimawa kuma sai ga kiran Abba ya ce mini yana ƙofar gida. Na taso na buɗe gaba na yi mummunar faɗuwa ganin tare da mahaifin Kairi suke da kuma mahaifin Nabila. Kunyar duniya ta rufe ni. Na ji kamar babu wanda ya kai ni muzanta a duniya. Na ba su hanya suka wuce, bayan sun zauna na gaishe su. Sannan na ɗaga waya na kira Kairi, ta fito tana share hawaye ta tsuguna kusa da ni. Abba ne ya jawabi ya maimaita duk yadda aka yi asibiti. Sannan ya tambaye ni ko akwai abin da ya shiga tsakanina da Kairi daren jiya. Ina hawaye na ce babu komai. Bai yadda ba sai da ya tambaye ta, ta tabbatar da hakan. Mahaifinta jinjina kai kawai yake yi, da alama ya kaɗu da jin lamarina. Abba ya ciro biro da takarda a aljihunsa ya miƙo mini ya ce, Saifullahi, ka raba takardar nan gida biyu. Ɗaya ka rubuta takardar sallama ga matarka Nabila, ɗayar kuma ka rubuta ta ga Kairi. Na fara hawaye gabana yana faɗuwa, na kasa karɓar takardar sai girgiza masa kai da na fara. Ya wurgo mini tare da daka min tsawa ya ce, mun yanke wannan hukunci ne don yi maka sassauci, ba don Nabila ‘yar uwarka ba ce, kuma iyayenta sun ɗauki kaddara da yawa station zaka kwana, har kotu sai ya shiga, don haka ka sake su su duka, sai ka je ka auri duniya ka zauna da ita zama na har abada. Cikin kuka na ce, Abba, cikin su babu wacce zan iya saki, na yi nadama. Nabila ta riga ta shiga kaddara ta, rabu mun ba mafita ba ce, gashi har Allah ya kawo rabuwa tsakaninmu. Ba da bakin baku haƙuri, Nabila tana sona, zan baku haƙuri mu zauna, zan ba ta haƙuri mu zauna mu rufe a juna asiri.
Kuma muna kan tattaunawa, ko ba mu lokaci. Kai ne a ƙasa yake, idan haka ban san lokacin da Abba ya garaso inda nake ba. Sai saukar wani zazzafin mari na ji a fuskata, ya sake sauke mini wani. Mahaifin Nabila ya taso ya riƙe shi ya zaunar, sannan ya kalle ni ce, Saifullahi, baka kyauta rayuwarka ba, baka kyauta wa ƙanwarka ba. Nabila tana cikin wani hali kuma ta ce ba za ta ci gaba da zama da kai ba har abada. A yanzu rarrashi take buƙata, don haka dole mu yi yadda take so. Saboda haka ya zama wajibi yanzu na koma da takardarta. Idan ya so daga baya idan ta huce sai ku sasanta junanku, tunda har rabo ya shiga tsakani. Hannuna yana rawa na ɗauki biro da takarda na rubuta saki ɗaya ga Nabila. Na linke takardar na miƙa mahaifinta, sai Abba ya riga shi karɓa. Ya yago inda babu rubutu ya miƙo min ya ce, saura na Ummul Khairi, ka sake ta su koma da mahaifinta yanzun nan. Ai kamar ya ce min saura saka ɗaya Kairi ta mutu, sai na fashe da kuka. Ina girgiza kai na ce, Abba ku yafe mini, don Allah kar ku mini haka. Muna son junanmu ko Kairi? Na ƙarashe magana ina kallata, ita ma kukar ta ya tsananta har tana shiɗewa. Na ƙarasa na kama ƙafar mahaifin Kairi cikin kukan fitar hayyaci na ce, don girman Allah baba, ka saka baki, kar ku min haka, ku je ku tambaya. Za mu iya rayuwa da Kairi ba tare da ta shafa ba. Wallahi ba zan iya sakin ta ba, mutuwa zan yi. Na koma wurin Abba na ce, Abba ka manta ni ne, ni ne fa Saifinka, da mafi soyuwa a gare ka, ashe ka shirya rasa ni. Wallahi mutuwa zan yi, ba zan iya sakin Kairi ba. A maimakon ya mini magana sai ya wanke ni da mari. Na koma wurinta, na riƙe hannunta na ce, Kairi, kin juya raba mu za a yi? Ke za ki yadda ki bar ni? Ni dai mutuwa zan yi, gara kawai su kashe da ba zan sake ki ba. Abba ya ɗauko takarda ya ajiye a gabana ya ce, Saifullahi, kafin na ƙirga uku ka saki yarinyar nan. Kana ɓata mana lokaci kuma ka san babu abokan wasan ka a nan wurin ko? Ya koma ya zauna ya ce, ɗaya. Na kankame ta ina jin yadda numfashinta yake fita da mugun ƙarfi, kamar tare da raina zai fita. Mahaifinta ya ce, wannan yaron yana cikin wani hali. Alhaji mu bari ya samu nutsuwa, daga baya sai ya sallame ta. Mahaifin Nabila ya ce, gaskiya ne, ni ma abin ya tsorata ni. Abba ya ce, ko mutuwa zai yau sai ya sake ta. Saifullah ka saki yarinyar nan. Biyu. Na tsinci furucin shi sama sama, nan kuma na ji wani ba ƙirjina kamar zuciyata ce ta dawo maƙoshina take shirin fitowa ta bakina. Sai na kasa jin numfashi, kaina ya fara juyawa. Daga nan kuma dai ban sake sanin halin da ake ciki ba, ban kuma san me yake faruwa ba. Sai farka dai na gani hanci na ɗauke da oxygen, nan kuma komai da ya faru ya dawo kaina. Zuciyata ta fara bugu, na tashi zaune na cire oxygen ɗin, ina kici ni ya cire ruwan, na ji ƙara ana taɓa banɗaki. Kairi ce ta fito da alama alwala tai, dan ina jiyo kiran sallar asuba. Ta ƙara sosai ta fara kuka ba ta ce min komai ba. Me ya kaki wurina? Na tambaye ta. Ta ce likita ya ce ni ya kamata na jinyar ka. Wai ka fara gani na idan ka farka. Ni girgiza mata kai na ce, Kairi, ba ki ya kamata ki jinya ta ba. Ke kashe ni zaki tunda kika zaɓi rabuwa da ni. To gara ma ki nesa da ni. Idan na daina ganin ki zan fi yin jinyar a nutse. Kar ne mutuwar fuji'a. Ta ce ba haka ba ne Saifullahi. Idan ka duba ka gani babu aure a tsakaninmu. Allah ya ga zuciyata ina son ka kuma na so rayuwa da kai. Wallahi ba dan iyayena sun ji zancen nan ba, da zan iya sadaukarwa na yi rayuwa da kai a yadda kake. To yanzu ba za su yadda ba. Oke, kawai na furta na kau da kai, ina fitar da huci mai zafi. Sati ɗaya Kairi tana jinyata, Ummi bata taɓa zuwa ba, sai dai ƙannena su kawo mana abin da muke buƙata. Abba kullum yana zuwa kuma bai sake mini zancen sakin Kairi ba. Ita kuma idan na yi mata zancen sai ta fara kuka. Don haka na daina, na zuba sarautar Allah ido. Har likitoci suka ce na samu lafiya aka sallame ni. Muka koma gida, sai dai a gidan muka tarar da wasu malamai. Wai mu suke jira ni da Kairi. Nan muka zauna suka dinga mini wa'azi da nasiha, zantukan hikima da muhimmancin yadda da kaddara. Har na gamsu da jawabansu, ni da Kairi kuka kamar ranmu zai fita, haka na furta mata saki ɗaya. Dan da na so rubutawa ma takardar jiƙewa ta da hawaye. Ina ji ina gani, ‘yan uwanta suka janye ta suka fita da ita. Kamar za ta faɗi duk yadda na so daurewa sai na kasa. Da salalaya wurin ina wani irin kuka na fita rayaci. Abba ya so ya maida ni asibiti, sai ɗaya daga cikin malaman ya ce a bari ya tafi da ni gidan shi. Abubuwan na addu'a yake buƙata ba asibiti. Sati na uku a gidan shi yana kwantar min da hankali, har da rubutun dangana nake sha. Ga addu'o'in da yake koya mini ina yi babu dare babu rana, alhamdulillah kuma na samu nutsuwa daidai gwargwado. Amma wannan mikin na rashin Kairi ba zai taɓa barin zuciyata ba har abada. Bisa shawarwarin fafutukar bikon Nabila, a ranar da na je gidansu sai na ga duk ta canza ta yi muguwar rama. Duk da cikin jikinta kuma na yadda Nabila masoyata ce ta haƙiƙa. Don ta tarbe ni babu yabo ba fallasa, sanar mini cikin watan shi 7. Tausayi da kunyar da suka kama ni, na duka har ƙasa na nemi yafiyarta. Tana kuka ta ce, ya Saifullahi na haife maka, ina son ka. Amma idan na ce ban ji ciwon wani abin da ya faru ba na yi ƙarya. Sannan lokacin da na yi furcin ba zan zauna da kai ba, ba na cikin hayyacina. Allah ya zaɓa kowannen mu abin da ya fi zama alkhairi ga rayuwarsa. Ka daina kuka, ban san ma kukan nake ba sai da ta faɗa. Na kalle ta sai na ga ita ma kukan take yi.
Na kai hannu na share mata hawaye na ce, "Nabila, a da na yi zaton halinki rashin zuciya ne, ashe ba haka ba ne, wata kyakkyawar zuciya ce Allah ya baki, wacce duk namijin da ya same ki yayi sakin da ya rasa ki yayi asara. Wannan ƙaddarar mace, kuma da a ce na san zan saka ki a wannan halin, da na rabu da ke tuntuni. To mutum baya tara sani da Allah." Ta share hawaye bata ce komai ba. "Nabila," na kira sunanta a sanye. Ta kalle da ba tare da ta amsa ba. Na ce, "Za ki yi min alfarma? Ki bani dama ta biyu ta hanyar yarda na mai da ke ɗakin ki? Na miki alƙawarin zan gyara kuskure na. Zan tattaro so da kulawar duniyar nan na baki. Za mu yi kalar rayuwar da na so mu yi da Kairi. Nabila, ba zan taɓa saɓa miki ba. Zan kyautata miki fiye da yadda na yi niyyar kyautata Kairi. Tunda na yarda ke ce wacce Allah ya zaɓa min. Kuma ni a yanzu abin da Allah ya mini shi zan karɓa komai da ɗacinsa. Don Allah ki bani wannan damar, ƙanwata," na faɗa jin ta shiru. "Ni na yafe maka, sai dai ka roƙi iyayena," ta faɗa muryarta tana rawa. A ranar na samu Abu da zancen na mai da Nabila, suka je gidansu tare da amincewa ta aka mai da aurenmu. Cikin satin ta dawo, sai muka zauna a gidan da na tanada don Kairi. Don da na an kwashe kayanta, a gani na zaman kwana ɗaya da muka yi da Kairi a gidan zai sa na dinga ganin Nabila kamar Kairin. Na yi iyakar ƙoƙarina na faranta mata rai, na koya zuciyata manta da Kairi idan muna tare da Nabila. Haka rayuwarmu ta fara tafiya a natse, ina kawo da duk wani tunanin Kairi tunda na san ta yi mini nisa, na dogara da addu'a da nasihar iyaye da ta yanwa. Na koma kasuwa, ina gudanar da sabuwar rayuwata sannan hankali. Don na lura duk wanda ya ɗauki duniya da zafi shi take ƙonawa. Cikin haka Nabila ta haifi yaranta 'yan biyu, mace da namiji, ba tare da shawarar kowa ba. Na raɗa wa macen suna Ummul Khairi, namiji kuma Abdulaziz, wato sunan tsohon saurayin Nabila wanda ya rasu. Sosai nake taya ta kula da yaran, muna farin cikin mu daidai da mu. Sai da Kairi da Abdul suka shekara ɗaya sannan na samu labarin auren Kairi. Na yi mata fatan alkhairi, ina hana zuciyata ta dame ni da mikin da nake fatan ya zama tarihi. Yarana suka taso cikin wata iriyar ƙauna ta iyaye, ba gani ba ba ga Nabila ba, don tsakaninmu ba a gane wanda ya fi wani son yaran. Rayuwarmu ta ci gaba da gudana lafiya lau da iyalaina. Muka riƙi maganin cutarmu. Babu ma mai ganin mu ya ce ba mu da lafiya sai wanda ya sani. Tammat bihamdillah. Domin sauraro, marubuciyar wato Sadiya Abdulrazak ta ce tammat bihamdillah a nan ta kawo ƙarshen labarinta na wannan littafi mai suna Mataccen Buri. Ta ce abin da ta rubuta Allah ya yafe mata. Kamar yadda mu ma muka ce alhamdulillah hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fihi. Mu ma muka ce abin da muka karanto da ba daidai ba da daidai, Ubangiji Allah ya shiga lamarinmu. Allah kuma ya nesanta mu da mugun ji da mugun gani. Allah kuma ya dawo da wanda suka kauce kan hanya. Ubangiji ya bamu alkhairan da muke nema a kullum a koda yaushe. Don haka tashar Mai Nasara TV tashar ku ce har kullum da muke muku fatan alkhairi da ƙauna kamar yadda kuke mana. Muke mai kuma cewa a danna mana subscribing dai, a taɓa liking, a taɓa sharing wa yan uwa, kana a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Domin samun shirye-shiryen mu gare ku ko da yaushe da zarar mun dora, sai kuma mun dawo muku ɗauke da wani sabon littafin. Bisalam, mun gode.